الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأتقيائه وانصرنا به والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka a cikin wannan wata mai alfarma, watan da mu'minai mukan tare mu zauna don mu nuna murna da farin ciki da zagayowar wannan wata, wanda a irin wannan wata ne na Rabi'u Awwal aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da fatan mutanen wannan gari gaba ɗaya Allah ya saka musu da alheri. Dan dogarin da aka ce matasa suna ta ƙoƙarin haifar da jaddada ƙaunar Annabi Muhammadu, wannan gari abin ayaba masa ne, Allah ya saka da alheri. To an ce za a ɗora a wancan karatun, to sai mu ɗauki Annabi Muhammadu yana ɗan shekara 25 a rayuwarsa. A lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yana ɗan shekara 25, ina hannun amminsa Abu Talib. Abu Talib ɗin nan ammi ne ga ma'aiki da Abdullahi mahaifin manzon Allah, da shi Abu Talib baban Sayyidi Ali, uwa ɗaya uba ɗaya, mahaifiyarsu Binta, mahaifinsu Abdul Muttalib. To tun ma'aiki yana ɗan shekara 8, mahaifiyarsa an san ta rasu, mahaifinsa ya rasu, ba shi da kaka, ba shi da kaka, ba shi da ɗaya kakan sai kaka ɗaya, shine Abdul Muttalib. Shi ma a shekara ta 8 ya bar duniya. Saboda haka ya miƙa ma'aiki hannun shaƙiƙin mahaifinsa Abu Ɗalibi. To Abu Ɗalibi ya rena ma'aikin Allah, sai ta kai ina samun falala da albarka iri-iri. Ya yi tafiya da ma'aiki sau ɗaya zuwa Busra, Rahibu Bahira ya ishara i dawo da shi, masanin Attaura ne da Injila, ice lalle wani matsayi da wata daraja za ka kasance ga wannan ɗanaka. Ka san Yahuda sun fi kowa sanin manzon Allah, domin a lokacin annabi annabawa nasu ne, littattafai nasu ne, babu wani annabi a duk annabawan Allah wanda ike ɗan Maka ne, babu shi. Ba annabin da aka taɓa haihuwarsa a Maka sai Annabi Muhammad. Don Abdullahi ɗan Salami ya tambayi ma'aiki, yake ce masa annabawa nawa ne? Ya ce annaba 124,000 ne. Ya ce mursalai fa? Ya ce 313. Ya ce akwai Larabawa? Annabi ce akwai Larabawa. Abdullahi ɗan Salami ya ce kamar su nawa ne? Ma'aiki ce su bakwai ne. Ya ce dawa dawaye? Annabi ce akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Ya ce mu kenan Larabawa mu bakwai. To a cikin bakwai nan ba ɗan Maka. Annabi Isma'ila shi ya kafa Maka. Tarihi ya nuna an haife shi a Wadi Sama'u, amma daga nan wajen Allah ya umarci Annabi Ibrahim aka ɗauko shi Annabi Isma'ila yana ɗan kwana 70 da haihuwa da mahaifiyarsa Hajara, aka kawo su dajin Maka aka ajiye su, ba gida ko ƙwaya ɗaya, daga duwatsu sai bishiyoyi sai dabbobin daji sai ƙwarika. An gane? To shi sa Maka ba a taɓa haihuwar wani annabi annabi ba sai akan manzon Allah. To wannan kasa Abu Da iya tafiya da shi wancan malamin iganci da sigarsa yasa aka dawo da shi. To da annabi ya shekara 25 a rayuwarsa, sai Abu Ɗalib ya tara iyayen ma'aiki kamar Sayyidina Hamza, Sayyidina Abbas da Huzunu da Mugiratu da Harith da Abu Lahab na cikin tabayyana ɗin wanda Allah ya la'ane shi ɗin nan, da shi kansa Abu Ɗalib, wato su tara su ne yayyan Abdullahi wa'annan mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to ga ɗanku lokacin aurensa ya isa, amma ba ku sani har yanzu ba a ɗora shi akan wata sana'a wacce zai yi ba, kuma kun san mutanen Makka idan aka ce shekara 25 ta yi ga ɗa ba a yi masa aure ba, to mutanen Makka za su rinƙa mawaƙe su ne masa zamba. Sai ice to shawarar da nake nema a gunku, wa ya kamata a ɗauki ma'aiki a kai shi in bayi sana'a? Sai Abu Lahabin na cikin taɓarya daɗin nan wannan Allah ya la'ane shi, sai ce ina ganin a ɗauki Annabi Muhammadu a kai shi gun Utubatu ɗan Rabi'a. Sai da ya ce a'a. Sai ce to a ɗauke shi a kai shi gun Umayyatu ɗan Harfin, shine shugaban ɗan kasuwar Makka. Sai da ya ce a'a. Yace to a kai shi gun Walid ibn Mugira. Sai da ya ce a'a. Sai ce to ya Hamza, ni na kawo mutum uku, ka ce a'a, ba ku kawo ko ɗaya ba, to ku ku kawo wanda kuke ganin ya kamata a kai shi gunsa. Shikenan sai na Abbas ya ce ni ina ganin ma gun mace ya kamata a kai shi. Ka ce to a cikin matan Maka akwai Ruqayya, akwai Safiya, akwai Atika, akwai Zainab, akwai Umma, akwai As-Sayyida Khadijatul Kubra bintu Huwailid. Kaga waɗannan mata duk ƴan kasuwa ne. Sai Hamza ya ce to ai shugaban su gaba ɗaya ta Maka ita ce As-Sayyida Khadija, kuma ita ce wacce a lokacin tsakanin bayi da kuyangi a ƙarƙashinta da yara mutum 40,000 ne suke ƙarƙashin As-Sayyida Khadija. Shi yasa duk duniya a zamanin ba a samu mace dai a doron ƙasa wacce take da yara da dukiya kamar As-Sayyida Khadija ba. Sai aka ittifaki akan cewar a ɗauki shi ma'aiki a danƙa shi a hannun As-Sayyida Khadija. Mutum uku da Abu Talib da Sayyidina Abbas da Sayyidina Hamza suka tafi zuwa gidan As-Sayyida Khadija don su nemo wa ma'aiki sana'ar da zai. Suna zuwa suka yi sallama, yaronta mai sarata sai ya fito, yana fitowa sai ga 'ya'yan gidan Hashim, sai koma ciki. Yace ya shugaba, an yi sallama na leƙa amma na ga 'ya'yan gidan Hashim. Ta ce haka ne. Sai ta leƙo, marhaban bikum, ahlan wa sahla, sannun ku da zuwa, barkan ku da zuwa, lale da zuwan ku, me ke tafi da ku? Suka ce mun zo ne mu nemo ɗan mu sana'a a wajenki. Ta ce ɗan ku wanne? Suka ce shi ne Annabi Muhammadu. Wato a lokacin Allah bai aiko shi ba, ni ne nake cewa Annabi Muhammadu, dan ba a kama sunan ma'aiki kai tsaye a ce masa Muhammadu kamar inda kafirai suke gaya ma, ba girmamawa ba jin nauyi. To saboda haka sai ta ce to tana buƙatar ta gan shi. Sai ta na Abbas ce to ku tsaya, ko biyu ba idan kira shi. Idawo ɗakin da ma'aiki ike kwanciya, wato ɗakin Abu Ɗalibi, bai same shi ba. Ije Ka'aba bai samu aiki ba. Sai ije wata saura ta gidan Hashim, wanda 'ya'yan Hashim kowa ina zuwa ya huta. Yana gangarawa sai ya tarar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kwanta ya tada kai da wani dutse. Iga wani maciji ƙato kamar dogon dabino ya nannaɗe ma'aiki, ya nannaɗe shi, ya fasa kai kamar zai haɗiye manzon Allah. Sai za a bar da ya ga wannan sai koma da baya, sai ɗauko itace isassaƙe shi, ifere shi, ito da ciki a hankali a hankali, yake so i doke kan wannan maciji don i ceci ma'aikin Allah. Saboda haka da izo kusa da macijin, sai macijin ya miƙa wuya haka, sai ya kalli sai da Abbas, bai buɗe baki, sai ya buso wata iska, sai ta ɗaga sai na Abbas a sama kamar takarda, ta tafi da shi, ta tafi da ta haɗa shi da wani dutse. Sai na Abbas sai su ma'ana manzon Allah sai farka, macijin sai ya ɓata. To Annabi sai ya tashi, Ije dafa kafar ammansa Abbas, yake cewa ya Amina, ya na ganka a nan da sanda a tare da kai, ni kuma ina kwance ina bacci. Sai buɗe ido ice ya ɗana, da Abu Ɗalib da Hamza da ni mun je gidan Khadija a neman ma aiki, ta ce a kira ka, na je gida ba ka nan, Ka'aba ba ka nan, na san kana zuwa nan ka huta. Ina gangarowa sai na tarar da wani maciji ya nan da ɗaya ta ya fadda kai zai sare ka. Na ɗauko itacen nan da ka gani don in doke kan maciji in cece ka, sai wata iska ta taho daga sasanninku ta ɗaga ni sama, ba inda ta ajiye ni sai nan inda ka gani ya ɗana. Sai na Abbas ce eh haka ne, wannan ba ita ce farkon darajar ka da na gani ba. Akwai lokacin da kana wajen Halimatu Sa'adiyya kwananka 40 a gunta, sai na je da niyyar in ziyarce ka, ita kuma in gaida ita. Sai ta ce da ni kana cikin ɗakin in shiga da magariba. Ina shiga sai na ga saman ɗakin ya yaye, sai na ga wata ya sauko ya zo daidai bakin ɗakin ya rufe. Idan kai dama da ƙafa ka watan sai ya dama, idan kai hagu da ƙafa ka watan sai ya hagu, in kai dariya watan sai ya dariya. Sai ma'aiki ce eh, lokacin da ta kwantar da ni wani ɗan tsinke sai ya tsikari gefe na. Wannan da nake faɗa hadisin Ashifa ne, wato Ashifa ta ƙadi'iyar kenan. Ice sai wani tsinke ya tsikari gefe na, sai na buɗe baki kamar zan yi kuka. Da na buɗe baki zan yi kuka, sai watan nan ya sauko daga sama izo rufe bakin ɗaki, ike cewa ya Muhammad ya Ahmadu, kada kai kuka, idan kai kuka hawayenka ya zuba a ƙasa, to har abada ƙasa ba za ta kuma tsoro da shuka ba. Manzo Allah ce saboda tausayin al'ummata sai na shanye kukana, sai watan ya zama abokin wasana. Idan na dariya sai dariya, in na nan da kafata sai nan da kafata. Shi sa manzon Allah aka ce tun da ike a wajen As-Sayyida Khadija bai taɓa yin kuka ba yana jinjiri har zuwa girma. To daga nan sai na Abbas ce to sai mu ƙarasa gidan As-Sayyida Khadija. Za su tafi sai ma'aiki ya riƙe hannun ammansa ya ce ya Amina, dawo baya ni in shige gaba don tafiyar ta zama gajeriya. Ya ce haka ne. Da annabi jefa kafarsa sau ɗaya sai ga shi a ƙofar gidan As-Sayyida Khadija, sai ga sai na Abbas. Abbas ya hango tafiyar da i kuma ikan nata a kyauta ido, manzon Allah ya naɗe tafiyar ta izinin Allah inda ake buƙata. Wannan karama kenan ta Annabi Muhammad. Wannan fa Allah bai aiko shi ba tukun, wannan ba komai aka fara shiga ba, matsayin yana gaba na manzon Allah. Ana zuwa a sai da Khadija ta fito, tana fitowa sai ta ga ma'aiki, sai ta ce a a a a wannan ne eh ai mai gaskiya ne, mai amana ne, mai alkawari ne, to yanda za ku koma da shi, zan turo a tafi da shi. To in sun dawo gida sati biyu yayi, an gane a sayyada Khadija ta tara yaranta su 40, ta ce to ku zan ware, zan aike ku tafiya, zan haɗa ku da ɗan wajen Abdullahi, duk maka kowa ya san gaskiyarsa, kuma saboda amana kuna kallon kowa so ike ikai ma ajiya. Mutanen Makka da kansu suka samu Aminu saboda riƙon amana manzon Allah. To da shi zan haɗa ku, zan ba ku kaya ɗaiɗai, zan ba su guda 40, wato abin da na ba ku ɗaiɗai to shi zan kare ma guda 40 saboda amanar zan ba shi. Kuma kowane guda ɗaya za a sai da shi ne dirhami 20, kowane mutum ɗaya ta ba shi kaya 500, shi ko manzon Allah ta ba shi 500 so 40, ka kaya sun kai kaya saboda tsabar amanar manzon Allah. Saboda a wannan lokaci mai sarauta Kabir ta ce ka je gidan Abu Ɗalibu ka ce wannan ɗanaka in turo min shi lokacin da za a tafiya ya yi. Mai sarauta izo gidan Abu Ɗalib suka gaisa, shugaba ta tana gaida kai, bayan haka ta ce ka turo min wannan ɗana ka za a yi tafiya. Yace to ka je ka ce na gode na gode, gashi nan yana zuwa. Mai sarauta idawo gun Khadija, yace to ya ce ina zuwa. Shi kuma Abu Talib ya shiga wajen ɗansa Annabi Muhammad, yana kwance ya taɓa shi ya tashi, sai ce to sana'ar nan da muka nemo maka a gun Sayyada Khadija, to ta ce ka je.
Sai ka shiga ciki ka ɗauko takalmi ka zo ka tafi. Shikenan ma'aiki ya tashi ya shiga cikin ɗaki ya ɗauko takalminsa na kaba, ya yi ƙama ba jiƙa shi da ruwa laushi isa a ƙafarsa. Sannan ya ɗauko koren rawani ya ɗaura a kansa, ya ɗauka farin mayafi iyafa ya fito. To baba zan tafi, ce to sai ka dawo. Yanzu ma'aiki ya zo ƙofar gidan sai da Khadija. Tana fitowa sai ta ce to ya Muhammadu ga kaya na baka, kowane guda ɗaya dirhami 20, kowane ɗaya daga cikinsu na ba su kaya 500, amma sai na ba ka 500 so 40. Yace haka ne. Sai mai sarka ya ce ya shugaba Khadija, wannan yaron ki da kika same shi, ki sani duk cikinmu ba mai ƙarfin zuciyarsa, ba mai gaskiyarsa, ba mai kwarjininsa, ba wanda ba shi da tsoro kamar sa. Khadija ta ce a bai da tsoro? Mai sarka ya ce ai wannan bai da tsoro, ban taɓa ganin mara tsoro kamar wannan ba, yake nuna manzon Allah. Ai sai Khadija ta ce to ba i jarrabe tun da bai da tsoro. Sai ta kira ma'aiki ta ce to da ina so za ku tafiyar nan akan wasu raƙumai, amma raƙuman mafaɗata ne, saboda tsananin faɗansu ma aka yi musu buɗa ba a zuwa kusa da inda suke. To da na so ka tafi akan raƙumi ɗaya daga ciki. Sai annabi ce in kin yi izini sai a je. Ta ce ai raƙuman suna da faɗa, ka san faɗan raƙumi ya bambanta da faɗan ƙananan dabbobi, in ya wata mutum hallakar da shi yake. Yace ya shugaba Khadija, in kin yi izini a ɗauki raƙuma. Ta ce eh, dama mai sarka ya ce ni ba ta da tsoro, amma kana ganin ba komai? Ice ba komai. Ta kira shi suka fito. Ta ce kaga shinge ga shi can? Ice eh. Ta ce akwai raƙumai guda biyu, ka je ka ɗauki raƙumi guda ɗaya, amma na jaddada ma, na sake jaddada ma, ka kiyaye waɗannan raƙumai suna da zaman faɗa. Annabi ce ba komai zan ɗauka. Sai ta ce mai sarka haka, ka bi bayansa idan yana tafiya ka naɗe, in ka ga ya zura ƙafa cikin shingen ya tunkari raƙuman, to bai da tsoro, kamo hannunsa kada ya tsallaka ciki raƙuman nan su hallakar da shi. Bani Hashim su rinka cewa an cuce su don sun zo neman sana'a, an hallakar musu da ɗa. Mai sarka ya ce to, ta ce to ya Muhammadu ga shi je kai je ka tafi. Maza Allah ya tafi, mai sarka sai laɓe a jikin danga zai bi shi. Da annabi ya taka ɗaya biyu, a na uku sai ya jefa kafar ta cikin shingen. Shi ko mai sarka sai leƙa don ga annabi, sai ga annabi can nesa, in zai samu annabi sai ya taki so ɗari tsakanin shi da manzon Allah. Kaga magana ta ƙare, ma'aiki ya shiga gora kuma na. Mai sarka sai juya, yana juyawa sai riƙa cewa wayyo Allah ya Khadija na shiga uku. Ta fito menene? Ai raƙuman nan sun tattaka Muhammadu, sun makaza sun makaza, saboda ya riga ya shiga. Ta ce kai da nace ka bi shi, ice na leƙa na gan shi can nesa, ba da zan yi in kamo shi, sa na to a nemi taimako a je a cece shi. A sai za Khadija ce kururuwa, mutane suka fito maza da mata, masu sanduna, kwari da baka, kibiya, don me a zo a ceci ma'aiki. To shi kuma ma'aiki lokacin da ya zira kafarsa a cikin wannan shinge, raƙumai sai suka ga wani bako ya taho, sai suka miƙe tsaye. Annabi sai ya ci gaba da tafiya gunsu, suka bubbuga kansu, suka yi ƙara, suka ɓalle turken, suka yi kan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Suna zuwa gabansa sai ɗaga hannu haka yana ajewa, sai gwara suka bata gaban manzon Allah. Suka ɗauki bakinsu suka rinka gogawa akan kafar takalmin Annabi Muhammadu. Manzon Allah sai sunkuya, sai riƙe leɓen wannan raƙumi, riƙe leɓen wannan raƙumi, sai ce ku ji daga Muhammadu bin Abdullahi. Shugabar ku Khadija ta ce kuna da faɗa, saboda faɗan ku ba a zuwa inda kuke. To ina tabbatar muku daga yau kar ku ƙara yin faɗa don zargin da ake muku a janye shi. Kun yarda? Suka kaɗa kai sun yarda. Yace in kun yarda ku tafi ku biyo ni. Manzon Allah ya tsallako shirgin ya fito, raƙumai suka bi shi. Yana tafiya ga raƙumai jagob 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 a bayan manzon Allah. Sai ga ce za ta bi da sanduna da kwari da baka da maki ta toce ta ma'aiki. Tana towa sai ta ga gashi na ya to ga raƙumai gabza gabza a bayan suna tafiya. Sun sallama sun bi manzon Allah. Sai Saboda haka a Sayyida Khadija tana zuwa, me suka yi ma ya Muhammad? Sai ce ba komai sai alheri. Ai ba za ki ƙarya ba, tun da muka haɗu da ki kin ce ai tafiya a kansu, to a kan za a kai ku durƙusa ma gun shugabanku. Sai raƙuman nan gwara suka faɗi gaban Khadija. Wannan abu sai ba ta mamaki a Sayyida Khadija. Ta ce to abun haka ike, sai ta riƙe baki. Ta ce to ya za a tafi a kai? Ce ai a kai za a tafi da izinin ubangijin kawa. Ta ce to ɗauki ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ɗauki na kusa da shi. Sai ta ce to wa za a je ɗaya? Sai ce to ke kika san kallon da zaki a cikin yaranki, ki bai wani ɗaya. Sai ta ce mai kar ka ɗauki. Sai ce a'a ya shugaba ta, na san waɗannan raƙuma, na je ɗauki nawa. Annabi da ba ce mai kar ka ɗauki, yanda za ka sa takalmin ƙafa haka za ka sarrafa waɗannan raƙuma. Ni ne fa Muhammadu na ce su daina faɗa, har abada sun daina, har abada sun daina wannan faɗa. Shi kenan mai zarta kawai sai zo kusa da raƙuma, yana shafa raƙumar, sai ga raƙumi na mishi ido. Sai zo mai farta shi ma ya samu karama da karama manzon Allah. Shi kenan aka zo za a yi tafiya. Da aka zo za a yi wannan tafiya, ta haɗa su su 40, manzon Allah ne na ɗaya. Aka zo Usfahan inda ake taruwa a wannan tafiya. Sai ga Amr ibn Hisham da yaransa, wanda zai zama Abu Jahil a nan gaba kenan. A ƙarƙashin sa akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Shajjaru da sauransu. Sai ga mai sarka ibn Hajjaj, hakimi ne na Abu Sufyan, ba mai sarka yaran Sayyida Khadija ba, shi ma ya fito da yaransa. Sai ga Abdul Ka'abati, wanda zai zamo Abubakar Siddiq nan gaba yayin da aka aiko ma'aikin Allah kenan. Wato sunansa lokacin jahiliya Abdul Ka'abati. Saboda haka a ƙarƙashin sa akwai Sayyidina Usman bin Affan, wanda yake zama surukin manzon Allah. Akwai Abu Talha, akwai Zubair bin Awwam, akwai Sa'ad ibn Abi Waqas. Waɗannan suna ƙarƙashin jagorancin Abdul Ka'abati. Sai ga Utubatu ɗan Rabi'a, shi ma da yaransa, Walid ɗan Mugira, shi ma da yaransa, da dai sauran manya-manyan kafirai wanda za su zama kafirai yayin aiko ma'aikin Allah. Da wannan za a zama muminai a yayin aiko ma'aikin Allah. Aka zo za a yi tafiya, mutane 100 da wani abu. To da aka zo za a yi tafiya, sai aka ce ya kamata tafiyar na a yi mata alƙibla, a sa shugaba wanda zai ce a yi, kar a yi, a yi nan can za a yi. Aka cewa za a sa. Sai Asi ɗan Wa'ili ce a sa shugabansa, shi ne Amr ibn Hisham, wato Abaja kenan. Yaron Kabiru ya ce ni kuma ina ganin wanda yake kowa gaskiya a nan shi ya kamata a bi shugabanci. Aka ce wa? Ya ce Annabi Muhammad ya fi kowa gaskiya. Saboda haka faɗar wannan sai Abaja ya ce a'a, ai ba zai a ce shi ne zai jagorance mu ba, ƴaƴanmu ma na uku ko na biyu sun girme shi. Sai aka ce to tun da haka ne ai ƙuri'a. Aka ce to ai da za a yi mai farka ce da ni za a yi. Asi ɗan Wa'ili ce ni ma da ni za a yi, amma ni zan zaɓa wa Abaja. Shi ko mai farka ce to zan zaɓa wa ma'aikin Allah. Aka ɗauko dinariya, nan ya lotsa nan ya tudu. Aka ce to kowa ya ɗauka. Sai mai karfa ce na zaɓar wa shugabana kwari. Sai Asi ɗan Wa'ili ce ya zaɓar wa shugabansa tudu, Sa'adu, shi ike mutanen Makka ƙuri'a. Sai aka ɗauki wannan ƙuri'a sai aka bashi. Zai kaɗa to mutanen Makka wanda duk ta nuna shugaba ne an yarda, suka ce sun yarda. Sa'adu cilla, sai kwari ya fito. Waye shugaba? Annabi Muhammad. Sai Abaja ce kai Sa'adu ƙarya kake, ban yarda ba, lokacin da ka kaɗa hannunka ka lankwasa don kwari ya fito, shi sa kwari ya fito. Sai annabi ce a'a, ku ba shi ya zaɓa kuma ya kaɗa. Aka ba shi dinariya, shi Abaja ce to ku sani ni ne da kwari, kun shaida? Suka ce eh. Ya cilla, sai tudu ya fito. Waye shugaba? Annabi Muhammad. Sai Abaja ya ce gaskiya wannan yaron ba zai shugabance ni ba. Ni da ma'aiki ice wai wannan yaron ba zai shugabance shi ba. Aka yi sai aka ce to a wurin Sham ya kake ganin za a ce a yi tafiyar a wargaje ba shugaba, a yi ta kawai a zube? Aka ce shi kenan a yi. Suka yi wannan tafiya ba shugaba. Aka fara tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai aka shiga wani daji wanda sai an keta ta dajin a biyo inda ake buƙata a yi.
Ana shiga wannan daji a baja shi ne a gaba, sai zai da wata rijiya wacce matafiya suke ɗiban ruwa su sha su wanke jikin su guzuri da shi. Suna zuwa daidai nan sai ce ku tsaya. Yaran da suka tsaya suka kewaye rijiya, ayari can kowane ayari ya karkasu dama. Saboda haka suka sha ruwa suka wanke jikinsu, za a tafi ce ku tsaya, sai mun azabtar da Annabi Muhammad a wannan tafiya. Suka ce abal haka ta wata hanya? Yace ta mu cike rijiya, in aka bar wannan rijiyar ba za a kuma samun ruwa ba, sai an yi da an ware an kusan yini ana tafiya sannan a samu rijiya. Bai saba tafiya ba, saboda haka na ga alamar duk ruwan da muka tuwo da shi kowa ya amfani da shi suna sa rai da wannan rijiyar, to mu cike ta. Suka ce abal haka a ciki. Isa aka ɓallo shirin bishiya manya guda uku aka zuba, suka murgino duwatsu manya guda uku aka zuba, aka tura shi, aka binne rijiyar ba don komai ba kan ma'aikin sharuwa. Shikenan sai ce kai, duk inda dabban mu ta tafi a tsince, kar matafiya in sun zo su ce wani ya zauna a nan shi cikin rijiyar nan. Aka tsince kashin dabbobin. Yace inda ruwan ma ya zube a tara shi a barbaje, aka barbaje ita fi. Sai ga Abdul Ka'abati, wato kamar inda na faɗa Abubakar Siddiqu kenan, in zo in shige gun shi ma bai ga rijiyar ba kuma ya san da ita. Utubata ɗan Rabi'a in zo shige sai ga ayarin mai tsaka, ayarin Annabi Muhammad yana zuwa sai ce ya Muhammadu, nan wajen akwai rijiya da muke zama mu sha ruwa mu wanke jikinmu, amma na ga alamar babu ita. Sai ma'aiki ce to a duba ma ko za a dace. Ka ce a duba. Su 41 aka bazama, wannan i duba nan, sai ma'aiki je tsakiyar ta ya tsaya, sai rinka jin numfashi a ƙarƙashin kafarsa. Ashe reshen bishiyar ne yake sanar da Annabi Muhammadu nan ne inda rijiyar take. Annabi sai ya ɗauki kafarsa, sai ga ɗan ganyen ya dunguro haka, sai ce mai sarka, ko nan ne bigiran da rijiyar nan take ne? Sai ce to ina jin koran ne. Annabi ce tsaya mu ga. Sai kama leɓen wannan ganyen da ya tsiro na wannan reshen, da ya dawo sai ya ga abu ya fito ga haka, sai Annabi jefar da reshen ko ɗaya. Maimakon reshen ya faɗi, ai sai idda su a nan ya zama bishiya ta fidda ganye da reshe da ƴaƴa ta rangazo kan manzon Allah. Sai ta masa inuwa gunye lub. Manzon Allah ya sake janyo ɗaya reshen ijefar, sai shi ma idda su zama irin wannan reshen na farko. Ma'aiki sake ɗauko ɗaya reshen ijefar, shi ma zama irin wannan reshen na farko, sai inuwa ta faru da duk ya lulluɓe haka. Sai mai sarka ileka sai ce ya Muhammadu, duk duhu ne da shi. Annabi ce wani irin duhu? Da ya leƙa sai ce ai duwatsu ne guda uku, shi sa ka hango duhu. Ya za a yi sarki ce to ya za a shiga a fito da su? Ce a'a, ni zan fito da su ya mai sarka. Ba kuna son ruwa ba? Suka ce eh. Sai ma'aiki ya sa hannunsa wannan na dama ya zira shi a matarsa, da ya sa can sai ma'aiki fito da hannun haka, sai haka da shi suka ga ina tsawo yana tsawo, har ma ayarin suka fara tsoron manzon Allah. Hannu ya miƙe ya miƙe ya miƙe can sama, suka ga jajayen jikin Annabi Muhammad har yi kalkalkal yana ɗaukar idon. Sai ma'aiki idan na hannunsa ƙasa idan maka bar tufurin, sai ka ga ya zuƙe hannun, sai ya leƙa rijiya kawai sai ta ci hannun, hannun ya tafi. Ba inda hannu ya tsaya, sai da ije kan dutse na farko, sai Annabi ya ɗago shi a haka, ya ajiye shi a bakin rijiyar. Ya ɗauko ɗaya dutsen ya ajiye a bakin rijiyar, ya sake ɗauko ɗaya ya ajiye a bakin rijiyar. Mai sarka yana leƙa sai ga ƙyallen ruwa, sai ce ya ma'aikin Allah, nan ne gun da ruwan yake, na hango ƙyallensa. Sai mai sarka ce to ku zo mu taimaka mu tura duwatsun su bar bakin rijiya. Suka yi suka su tura su kasa. Annabi ce ba haka za ku yi mai sarka, ka ga yadda za ku yi. Sai sa hancin takalmin nan na kaba, sai izin guri dutse ɗaya, ɗaya ido ke ɗaya, ɗaya ido ke ɗaya, ɗayan da ido ke ɗaya, sai suka gangara suka tafi. Da suka je ƙarshe sai suka ji wannan duwatsu suna salatin Muhammadu Rasulullah. Wannan abu sai ya bai mai sarka mamaki, sai ce a'a ya Muhammadu, ya haka? Ce a'a, karka ce ko ba kai shiru. Ya ga mamaki. To tafiya da ma'aiki a dole ka sha mamaki. Saboda haka a wannan lokaci sai mai sarki ya karɓi mayafai ya kukkulla, ya ce a ba da sarka a ɗaure ta a ɗebo ruwa. Annabi ce a'a mai sarata, kowa ba shi mayafinsa, kowa aka ba shi mayafinsa. Annabi Ya kwance koren rawanin nan na kansa, sai ya ɗaura a bakin rijiyar, sai ya zauna a gefensa, sai ce duk mai buƙatar ruwa ya zo da abin ɗiban ruwa. Suka ce wa ma'aiki ko da abin ɗiban ruwansa. Sai ce kuna buƙatar ruwa? Suka ce muna buƙata. Sai annabi ya tashi, sai ya ɗauke wannan raunin na bakin rijiya, sai mai kansa ya ɗaura, sai haka da hannunsa a kan rijiyar, ijuya ya kuma haka, ijuya a na uku, sai annabi ya haka da hannunsa, yana yi sai rijiyar ta tunzuro haka, tana tunzurowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai haka da hannunsa iya ba baya, ina yabawa, sai ruwan tun daga ƙasa ya taso su iyo bakin rijiyar, sai rinka bulbula ta wannan karkata wata maza Allah ya masa. Ma'aiki ce to ga ruwa nan, kowa ya sha ya amfani da shi. Aka sha, aka wanke jiki, kawai bayan an gama za a tafi, mai saka ice wannan rijiyar wasu da suka riga mu ne suka cike ta, mu ma mu.